Wannan shine halin ceto. Kar ka ruɗu da wasu wanda za su maka alƙawarin cewa za su cece ka gobe alƙiyama, wallahi ƙarya ce suke. Wa ya sanar da su ya halin su su da kansu zai kasance, bale har su ce za su ceci wasu. Amma kun san wani abin mamaki, wannan tsayuwar da za a yi ta shekara 50,000 kafin a yi hisabi, shi Ahmad Tijjani ce ba da ɗalibansa ba, banda 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba za su tsaya ba. To suna ina? Ya ce suna nan ƙarƙashin al'arshi. To wannan mabiyan shifa yana ina? Shi Ahmad Tijjani ya ce kamar da ya zo a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ko kuma a cikin wannan littafin Tanbihul Azkiya na Inyas, ya ce Shehu Tijjani idan aka tashi alƙiyama ana tsaye a farfaji alƙiyama, mai yekuwa zai yi yekuwa ya nuna ma kowa Shehu Ahmad Tijjani ya ce hadha imamukum, wannan shine limaminku, shine jagoranku, shine ke muku madadi tun farkon halitta ya zuwa yau tashin alƙiyama. Yanzu wannan ba ƙoƙarin kamanceceniya ba ne da manzon Allah a cikin Ash-Shafa'atul Uzma. Shi yasa babu wani abin da Allah zai ma annabi na girma da karamci da daraja sai kaga wani shehi ya ma irin kansa wannan abu. Annabi Adam ya ce nafsi nafsi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh, duka ulul azmi min ar-rusul. Wani mai yi kuwa yi kuwa ce ga Shehu Tijjani. Me yasa yake wasa da hankalin al'umma ne? Akwai wani bako ma da ya zo a gadas kwanakin baya, na gan shi da wani shehi na nan garin, mabiyin ɗariƙar Tijjaniya, kusan shehun ta nema na nan garin. Baƙon ne yake cewa fa annabi zai yi alfahari da Shehu Inyas cikin taron al'umma gobe alƙiyama. Annabi ya kama hannun Inyas ya ɗaga, ya ce ma annabawa da manzanni wake da irin wannan a cikin al'ummarsa. Abin tambaya, me yasa annabi zai ɗaga hannun Inyas a falfashi alƙiyama har yi alfahari da shi akan manzanni da annabawa cewa wake da irinsa? Dole a ce saboda biyayyarsa, dole a ce saboda ɗa'arsa, dole a ce saboda ibadarsa. Yahi Abubakar ibada, Umar fa, Uthman fa, Ali fa. Kai billahi lazi ko mu ba za mu taɓa yarda ba cewa ya fi mu. Babu tabbata wallahi. Mutumin da aka san shi da yaudara da ha'inci, lokacin da ya je France za a mishi magani, an ta jiya shifa. Wuya ƙuri'ar Tijjaniya duk in aka ka abin da zai rusa addini sai mun fita kanku, ba mu kyalewa. Wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Dole a fito da hanyar mutanen banza lalatattu. Lokacin da aka kai shi France ana mishi jiya, za a jiyarsa, aka kai shi otal masabki. A otal kin kawai ana iya shegi, ana rawa, ga wutace, ga kiɗa, karuwai na tarawa. Sai aka ce shehu ya kamata ka shiga salkinka saboda wurin ba kyau, ba tsari nan. Hassan ya ce musu caye da wutacen nan da waƙoƙin nan da ake da matayen nan duka in na dibe su annabi suke tana mini. Subhanallah, annabi suke tana mishi. Wannan Tijjani ya iya cewa eh haka nan ne, saboda annabi ya nuna ƙarshen zamani haka zai kasance. To kuma annabi ya ce ka tsaya kallon su. Me ya kamata ka yi? Ka bar wurin. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mutanen ƙwarai mumunai wanda Allah ya yabe su cewa idan suka biyo ta kan hanyar sharme ana kame kame, marru kiraman, za su wuce suna da karamcin su, za su tsaya ai sharme da su. Kuma annabi ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Da kaga baka iya hanawa kuma baka iya musu magana, ka kaurace ka bar wurin, ka shiga salkin ka, tunda hotel ce wurin gama gari ne, kowane shege zai zo ya saka. Sai ka je salkin ka ka zamna kai kaɗai ɗakin ka, ba za ka ga munkari ba. Amma sai ka ce a barka nan saboda suna tana maka manzon Allah. Wannan ma akwai cin mutunci da raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin wannan magana.
Kamar ka dibi malami ne babba cikin irin malamansa irin su Dahiru Bauchi, su na Maiduguri wancan, wa yake ce mishi Al-Husaini, kawai ka isko 'yan iska na lalata bakin ruwa suna iya shegi, ana zina, ana karuwanci, sai ka ce wallahi karuwan gaba abinda suke tuna mun sai Dahiru Bauchi. Mai san Dahiru Bauchi me zai ce maka? Ka soke shi. Me alaƙa Dahiru Bauchi da karuwai? Haka zai ce maka saboda shi masoyinsa ne. To don me za ka cewa karuwan nan da wuta ce da kaɗe-kaɗen da ake suna tana maka manzan Allah? Akwai girman manzan Allah cikin haka? Allah ya tsare mu.